بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال له سليمان، أليس كذلك؟ هو كذلك؟ قال له سليمان، شيخ سليمان يتي مسا: أصبت، فما تقول فيما نحن فيه؟ Ce ka dace, ka faɗi daidai, to me kake fada game da halin da muke ciki na mulki? Qala ya amiral mu'minina aw tufiyani? Ya amiral mu'minina, ba za ka yafe min wannan magana ba, za ka sauke min wannan magana ba, a yi min afuwa mana. Qala lahu Sulaiman la, ya ce a'a, ba za a yi ma afuwa ba sai ka faɗa. Walakin nasihatun tulqiha ilayya, ai nasiha ce za ka yi min, nasiha ce za ka yi min. Da muna da niyyar mu yi tun farkon magana ka, ai zafi ne da ita, amma muka ƙyale ka har yanzu ko. Qala ya amiral mu'minina, to tunda ya ce nasiha zai, an bashi dama ya faɗi abin da ya sani, ya ga dama, ba abin da za a yi mishi. Sai ce ya amiral mu'minina, inna aba'aka qaharun nasa bisayf. To ba an ce ya faɗa ba? Ya ce a yafi mishi, aka ce sai ya faɗa. To yayi ƙarya? Ya ce ya amiral mu'minina, iyayenka sun karɓi wannan mulkin da ƙarfi ne, ba da shawarar musulmai ba. Wa akhadhu hadha al-mulka unwatan ala ghairi mashuratin min al-muslimina. Da ƙarfi suka karɓa, ba wai shawara musulmai suka yi aka ɗora su ba. Wala ridan lahum, kuma ba wai musulmai sun yadda da haka ba ne. Hatta qatalu minhum maqtalatan azima, sai da suka zubar da jini. Faqad irtahalu anha, gashi sun tafi sun bar mulki. Falau sha'arta ma qaluhu wa ma qila lahu, da ka san abin da suka faɗa, to me aka faɗa musu? Fa qala lahu rajulun min julasa'ihi, wani yana zaune da ya ga malam na ta maganganu yana fadar gaskiya, sai ya ce bi'sa ma qulta ya aba hazim, bi'sa ma qulta ya aba hazim. In laifi ne abu hazimin za a kama, ba kai za a kama ba, to me zafi? Saboda zai ci masanci wajen mai mulki kenan. Bi'sa ma qulta ya aba hazim. Qala abu hazim kazabta, ƙarya kake ko kai kuskure. Inna Allaha akhadha mithaqal ulama'i la yubayyinunnahu lin-nasi wa la yaktumunahu. Haka Allah ya ce, wa idza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Haka Allah ya ce ko. Qala lahu Sulaimanu fa kaifa lana an nusliha? Ya fahimci an yi kuskure ko, amma yana kan mulki, sauka zai yi, bari zai yi, yana da wahala ko. To ya za mu yi mu gyara abin da aka bata? Qala tad'una as-salafa wa tumsikuna bil muru'ati wa taksumuna bis-sawiya. Tad'una as-salafa, ku daina girman kai da ji da kai da wulakantar da mutane da zalunci. Wa tumsikuna bil muru'a, ku yi riko da mutunci. Wa taqsimuna bis sawiya, in za ku yi rabo ku raba daidai wa daida, kar a fifita wani. Qala lahu Sulaiman kaifa lana bil ma'khadhi bihi? To ya za mu yi da abin da muka ɗauka muka karɓa, ko ya za mu karɓa yanzu? Qala abu hazim ta'khudhuhu min hillihi wa tad'uhu fi ahlihi. Ku karɓi abin da ya halatta ku karɓa, kuma ku bayar inda ya kamata ku bayar. Qala lahu Sulaiman, to yayi nasiha kenan ko. To yanzu mai mulki sai ce hal laka ya aba hazim an tashabana fatusiba minna wa nusiba mink? Zaka zo mu tafi tare, ka samu alheri wajen mu, mu samu alheri wajen ka. Ka zo mu tafi tare, ko mu zauna tare, ko ka zo kusa da ko ka zo cikin mulkin mu. Qala a'udhu billah. Qala lahu Sulaiman wa lima zaka? Shi sarki ce masa me yasa haka, me ya zafi haka?
Qala akhsha an arkana ilaykum shay'an qalilan fayuziqani Allahu dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat. Ba na son na zo na bi ka matafi ko na shiga cikin harka ko mene, na zo na karkata zuwa gare ka, na manta da gaskiya kuma Allah ya kama ni duniya da lahira. Ba na son wannan. Qala lahu Sulaiman, shi amirul mu'minin ya ce masa, irfa ilaina hawaijak. To shikenan, ka rubuta application, me kake buƙata, gida kake buƙata, ko mota, ko riga, ko mata aure, ko menene, ko kuɗi, duk abin da kake buƙata, ko makami kake so, duk ka rubuto. Kala sai ya ce, abu biyu nake buƙata wajenka kaɗai, tunjini minan nari wa tudkhilni aljanna. Abinda nake so kenan kawai. Qala Sulaiman, sai ya ce, laisa zaka ilai, laisa zaka ilayya, wannan ba hannuna yake ba. Qala Abu Hazim, famali ilayka hajatun ghayruha. Ba inda bukatan komai sai waɗannan guda biyu, kai kuma ka ce ba hannunka suke ba. Qala, sai ce, fad'u li, to kai min addu'a. Mulki sai da addu'a ko? Mulki sai da addu'a. Ibn al-Qayyim ya ce duk sa'an da shugaba kowane ne zai shiga office ko wajen mulkin, shedanu biyu na da kafadarsa na dama, biyu na kafadarsa da hagu, suke sa musu tsagawa da ji da kai da girman kai har su zama tsagu. Shedanu ne duka, aikin shedanu ne. Fad'u li, ya ce kai min addu'a. Qala Abu Hazim, ga addu'an da yayi, Allahumma in kana Sulaimanu waliyaka fayassirhu li khairi dunya wal akhirah. Ya Allah, in Sulaimanu waliyinka ne, ka sawwake mishi alkhairan duniya da lahira. Ina laifi cikin wannan addu'a? Wa in kana aduwaka, in kuma makiyinka ne, fa khudh bi nasiyatihi ila ma tuhibbu wa tarda, ka shiryar da shi zuwa abin da kake so ka yarda da shi. Qala lahu Sulaiman, qad ya isa. Qala Abu Hazim, sai Abu Hazim ya ce, qad awjaztu wa akthartu in kunta min ahlihi, na takaita kuma na yawaita magana in ka cancanci haka. Wa in lam takun min ahlihi, in kuma ba kai baka cancanci waɗannan abubuwa ba, fa ma yanfa'uni an armiya min an qausin laysa laha watar. Me amfanin da zan harba kibiya da ba shi da, to me amfanin? Qala lahu Sulaiman, ausini, ya ce to kai min wasiya. Farko ya ce kai mishi me? Addu'a. Yanzu kuma ya ce to kai min nasiha. An ga addu'an kaman da zafi haka ko ba sassauci, ba timasanci, ba sunkuyawa, ba menene. Qala sa'usika wa ujiz, zai ma wasiya kuma amma zan takaita. Azim rabbaka wa nazzihu, ka girmama Ubangijinka, ka tsarkake shi da abin da bai dace da shi ba. Wa nazzihu an yaraka haythu nahaka aw yafqidaka haythu amaraka, ka girmama Ubangiji, kar ya zo Allah ya ganka inda ya hana ka, ko a neme ka inda Allah yake neman ka a rasa. Falamma kharaja min indihi, to an gama, sai malam ya tashi ya fita. Malamai masu tsoron Allah kenan, ba ka da ƙarfin halin tsoron Allah sai ka tafi a hankali, in ba haka ba za ka ji ba daɗi. Ba'asa ilaihi bi mi'ati dinarin wa kataba ilaihi, sai ya aika masa dinari 100, ya rubuta masa takarda ya ce, an anfiqha wa laka indi misluha kathirun, ga dinariya zinariya 100 ka kashe, a je a sai shinkafa, a sai gero, a sai sukari, a sai ai komai da komai, kada a ji shakka, a sai abinci, a sai komai, akwai waɗansu kuma wannan ya kare za a iya kara maka. Qala faraddaha alaihi wa kataba ilaihi, sai ce a maidan mishi kuɗin, sai rubuta takarda ya ce, ya amiral mu'minina, u'izuka billahi an yakuna su'aluka iyaya hazlan, ina neman ma tsari daga Allah kai zama tambayar da kai min wasanni ne. Wa ma huwa bil hazl. Aw raddi alayka bazlan, ko kuwa duk jawabin da na baka dai haka magana ce kawai haka. Wa ma ardaha laka fa kaifa ardaha li nafsi, abin da ni ban yadda ya same ka ba to ni zai wuce zan yadda na fada cikin wannan abin.
Ai kai ni ne ya kamata, na fi son kaina ai da kai, amma kai ma ba na so wannan abin ya same ka, dan me zan yadda wannan abin ya same ni? Wa kataba ilaihi, sai ya rubuta masa ya ce, inna Musa ibn Imrana, an dawo kan walamma warada ma'a Madyan wajada alaihi ummatan minan nas yaskuna wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahumā thumma tawalla ila adh-dhilli. An gane wannan ko? Annabi Musa yana tafiya sai ta tar da wajen mashaya, ana tashi wannan ya sha, wannan shayar da dabbobin shi masu ƙarfi, sai ga wasu ƴan mata guda biyu suna kare kansu, suna ja, ba sa iya shiga. To sai ya ga cewa waɗannan me yasa su ba su shiga cikin abin nan rigima ba? Sai ta mai su ma khatu kuma qala la nasqi hatta yusdira ri'a'u, ba za mu iya shayar da dabbobin mu ba, ba za mu iya shiga mu cuɗanya da maza ba, hatta yusdira ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Abinda ma yasa kaga mun fito larura ce, uban mu tsoho ne ba ya iya zuwa, to shi yasa larura ta samu ƴan mata muka fito. To da ya ga ƴan mata sun kare haƙƙin Allah, shi kuma bawan Allah ne, masoyin Allah ne, to sai ya dakatar da komai, ya ce sun kare haƙƙin Allah, sun kare shari'ar Allah, bara na tsaya na nuna musu akwai Allah yana da bayan da ke kare mushi a addinin. Sai shayar musu, ya shayar ya gama. To dama cikin tsakanin duwatsu ne, ga gajiya, ga tsoro, ga yunwa. Thumma tawalla ila dhilli qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. To duk waɗanda ke wajen suka ji abin da ya faɗa ba su fahimci abin da yake nufi ba. Sai Allah ya sa su ‘yan matan suka fahimci cewa Musa dai yana cikin firgita, tsakanin duwatsu yake, sa'an nan kuma yana jin yunwa. An fahimta? Duk inda aka kare addinin Allah, Allah fa yana kallon ka fa. Duk sa'an da ka kare addinin Allah, Allah yana kallon ka. Duk sa'an da kai shiririta da addinin Allah, kuma Allah yana kallon ka. Ai ba lalle ne ba wanda zai iya fin ƙarfin Allah ya samu abin da yake so, sai Allah ya ga dama. Eh, office kake, dan siyasa ne, dan kasuwa ne, ko menene, ‘ya'yan mutane sun zo, mata kaga wata za ta zo daga kauye ta zo fayil ɗinta sai ka ajiye ko menene, zan ka za ku wahal da su, wallahi kanku kuke tara ma wahala. Ba yadda za a yi a yi rashin gaskiya ko a wahal da bayan Allah, a zalunci bayan Allah, kuma a samu biyan buƙata ko a cimma nasara ko a ji daɗin rayuwa. Wallahi ko bayan shekara nawa ne za ka ga aikin da kai ɗin nan. Kana menene aiki ne, fayil aiki take nema ko makaranta take nema, ka hada mata abinta ta tafi, a ce a dawo gobe, ta shiga mota ta zo, tana kamewa tun tana sa hijabi har ita ma ta cire. To kaga ka sabbaba barna kenan, wallahi ba za ka tsira ba, za ka fita lafiya ba, bukatar ka ba za ta biya ba. Amma ganin to wannan ƴan mata ƴaƴanmu ne, kannenmu ne, to haka kawai sai mu bar suna wahala, ku gyara musu waje, ku ku yi layi nan, maza ku ku yi layi nan, duk mata su so, kowa ya zo a yi musu, a yi mata, kowa ta kama hanya ta tafiya ta gobe za ta dawo. To ka kare addinin Allah, Allah zai kare ka kai ma. Ba haka ba ne ba? In ka kare addini, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. To yanzu sai da ya ce bima anzat ilayya min khairin faqir, duk waɗanda ke wajen ba su fahimci me yake nufi ba, sai Allah ya fahimtar da wannan ƴan mata biyu. Lamma warada ma'a Madyan wajada alaiha ri'a yaskuna wa wajada min dunihim jariyatayn tazudani fas'alahuma فقالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سورة القصص كنكو. وذلك أنه كان جائعا خائفا لا يأمن, gashi cikin yunwa da tsoro ba amana. Fasa'ala rabbahu wa lam yas'al an-nasa. Mahallu shahid a nan ya ce a lokacin tsakanin dutse yake, gashi yana cikin tsoro ga yunwa, bai tambayi kowa ba, sai tambayi mai abu, sai roki Allah. Duk inda kake Allah ya ka roki Allah, Allah yana kallon ka, yana jin ka. In ka manta da Allah ka roke su, sai Allah ya saka da kai da su ka sai ku wahala.
Ana fahimta? Fasa'ala rabbahu wa lam yas'al an-nasa falam yaftani ar-ru'at wa fatinat al-jariyatani falamma raja'ata ila abihima, da suka dawo gida, akhbaratahu bil qissati wa bi qawlihi, sai suka bashi labari, ai abba ko kaga mun samu wani bawa mun ya aka yi ne yau ka dawo da wuri, ai wani bawan Allah muka gani mai mutunci, mai addini, mai kaza kaza kaza, shi ya taimaka muna muka kamo hanya muka taho. Fa qala abuhuma wa huwa Shu'aib, ubansu shine Shu'aib, hadha rajulun ja'i'un, ya ce wannan mutumin yana jin yunwa, manyan waci ne, dangane da addu'ar da yi. Fa qala li ihdahuma izhabi fad'ihi, sai ce mata je ki kira shi ki ce ya zo. Falamma atatu azzamatu wa ghattat wajhaha, da so ce ta girmama shi sai ta rufe fuskarta. Wa qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Tana ganin tayi abin kirki, ubana yana kiranka don ya saka maka ladan aikin da kai muna. To kuma matsala ta rikice kenan, ya ce yanzu in je me za a bani a saka mini aikin da yayi, ni lahira nake so, dan Allah ne lahira nake so. Fa shaqqa ala Musa hina zakarat ajra ma saqaita lana, sai ji kuma matsalar ta zama mishi sabuwa, don za shi a bashi ladan aikin da ya masu, yana ganin bai dace ba. Walam yajid budda min an yatba'aha, to kuma ba makawa sai ya bi ta tunda an kira shi. To sai aka kama hanya, yan shi yana tsakanin duwatsu ne, ga yunwa, ga tsoro, ga rashin firgici, ga mace ta zo za ta kira shi, ya za a yi? Ita ta san hanya, sai ta kama hanya, sai ya bi bayanta. Inna abi yad'uka liyajzika ajra ma sakaita lana. Sai ce to mu tafi, sai ta kama hanya tana tafiya. Iska in ta zo ta buga bayanta, tufarta sai ta manne da jikinta. In iska ta kaɗo ta zo ta buga jikin mutum ko ne, ko dai ta ɗaga tufarka manna jikinka ana ganin surar jikinka, sai da manna jikinka, sai ga Annabi Musa sai ga bayanta ga ta da kaza, ga ta kaza da abin kallo. Sai yayi zai ya kauda kai ya rufe ido, ya kauda kai ya rufe ido. Daga dai wannan abin ba zai fishe shi ba. Sai ce ke baiwar Allah, ki tsaya in ci gaba, ina tafiya, ki ta nuna min hanya da magana. Haka aka tafi tiryan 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 har aka je aka samu Shu'aib yana zaune da lisha, ga abinci, ga mai jin yunwa ya zo. Innahu kana bainal jibali ja'ian mustawhishan, falamma tabi'aha habbat ar-rihu faja'alat tasfiku thiyabaha ala dhahriha fatasifu laha ajizataha, fatasifu lahu ajizataha. Annabi Musa kenan fa. Mace kowane ne kai, mace za ta zama fitina a wajenka, sai ka kiyaye. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai tashi ya shiga gida, sai suka ga ya fito. Lafiya manzon Allah? A wacce ce ta zo za ta wuce, sai shaitan ya zo ya rufa mata kyau. Shine sai na tashi na shiga wajen iyalina. Haka kuma duk wanda ya ga mace za ta ɗauke masa hankali ya shiga wajen iyalinsa, duk abin da take da shi iyalinka tana da shi. Manzo Allah ya nuna musu wannan. Don in mace ta gabato, shedan ke zuwa ya rufa mata kyau, sai nuna mata ai tafi wacce kyau, ai tana da kaza, ai tana da kaza, ai tana da kaza, duk shedan ne. Kuma ba kowane ne kai baka shige ka fitinu da mace ba. Mace tana da darajar da ta shige a arena da ita. An fahimta? Manzon Allah ya ga mace, ba haka ba ne ba? Fadl bin Abbas a cikin lokacin hajji yana bayan wa? Yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, da ya ga mace kyakkyawan mace yayi ya saki baki ya kasa, ya kalla manzon Allah ya jiyo da shi nan, ya kalla manzon Allah ya jiyo da shi nan. Ya aka yi gashi Annabi Musa da wannan matar tafiya take, iska ta kado ta bayanta, in ta daga tufar ne ai tsirara za a ganta, to ba daga ta yi, in iskar ta buga she tufar ta manne jikin mutum. To kuma in aka ce kiranta tana da kuturi, tana da baya, to wannan sai Annabi Musa ya ga zai kawo mashi matsala, sai ce ki baiwar Allah tsaya, sai ta tsaya, sai ci gaba, ya ce mu tafi, ki ta min ishara kina nuna min yi kaza, binan binan har mu kai wajen. Wa kanat zata ajuzin, mai kuturi ce ko? Waja'ala Musa yuridu marratan wa yaghuddu ukhra, ya kauda kai ya rufe ido, ya kauda kai ya rufe ido, ai tafiya ba za ta yi ba, sai a je a fada rami kenan ko.
Falamma ila sabru dadaha ya amatallahi kuni khalfi wa arini as-sabta bi qawliki. Falamma dakhala ala Shu'aib idh huwa bil asha'i muhayya, yana shiga wajen Shu'aib sai ga abincin dare an shirya ana jira. Fa qala lahu Shu'aib ijlis ya shabun fata'asha, ya kai saurayi zauna ka ci abincin dare. Fa qala lahu Musa a'udhu billahi. Fa qala lahu Shu'aib lima, ya ce dan me? Amma anta ja'i'un, ba yunwa kake ji ba? Qala bala, ina jin yunwa, walakinni akhafu an yakuna hadha iwadan lima saqaitu lahuma, ba na son wannan ya zamo shine ladan da zan samu na shayar da su da aka yi, in ci abinci da daddare in ji. Wa ana min ahli baitin la nabi'u shay'an min dinina bi mil'il ardi zahaban. Yace ni gidanmu mu manyan iyayena manyan bayan Allah ne, ba za mu sayar da addinin duniya duk in aka ci aka ba mu sayar da addinin ba za mu yadda ba. Fa qala lahu Shu'aib la ya shab, ya ce a'a, walakin na shi ma ya ce mishi a'a, adati al'ada ta ce, wa adatu aba'i al'ada ta ce, haka al'adar iyaye na mu ma muke. Nuqri dhaifa wa nut'imu at'ama, muna girmama baki, muna ba su garan abinci, mu ba su abinci su ci, mu ma haka gidanmu muke. Fajalasa Musa fa akala, sai Annabi Musa ya zauna ya ci. Fa in kanat hadhihi almi'atu dinarin iwadan lima haddath, me ya fara? Haka ne? Haka ne? Fa in kanat hadhihi almi'atu dinarin iwadan lima haddathtu فالميتة والدم ولحم الخنزير في حال الاضطرار أحل من هذه. Yanzu mun koma ina kenan? Shi wancan magana, wannan zinari da ai kaga sai da aka je aka kewaya ko wannan zinari 100 da ka bayar, in ya zamo shine la'adan abin da na faɗa maka da nasiha da addu'a da dai maka, to fal maitatu wad dahmu wa lahmul khinzir fi hal itrari ahallu min hazi. Tsantseni ko? Za a kwatanta, za a iya gwada? Wa in kana li haqqin fi baitul mal, in kuma wani hakki ne da ni a baitul mali, fali fi hanuzara, ai ba ni kada ba ne, akwai masu buƙata da yawa. Fa in sawaita bainana wa illa fa laysa li fiha haja. In ka daidaita, ba ni ka nake da buƙata ke da haƙƙi baitul mal ba, ka ba da dinari 100, kirawa ne, kirawa ne, kira shi ma ka ba su, to kai daidai kenan, to na san da gaske ake, ba cin hanci aka ba ni ba ko. قال أخبرنا أبو عثمان البصري عن عبد العزيز بن مسلم القسملي قال أنبأنا زيد العمي عن بعض الفقهاء أنه قال يتي يا صاحب العلم, يا كيمي علمي, اعمل بعلمك كي أيكي دا علمك, وأعط فضل مالك واحبس الفضل من قولك إلا بشيء في الحديث ينفعك عنه عند ربك، ينفعك عند ربك. إن كان da kuɗi kaci kaɗan ka rage saura ka bayar ka taimaka. Wa habis al-fadla min qawlika illa, amma magana kar ka faɗi duka, ka aje wani, sai dai abin da zaka faɗa ya ma amfani wajen Allah sai ka faɗa. Ya sahibal ilmi, innal ladhi alimta thumma lam ta'mal bihi qati'un hujjataka, abin da ka sani kake aiki da shi zai yanke ma hujja a ranar lahira. Wa ma'azirataka inda rabbika idza laqitahu, ba za baka da hujja tunda ka sani kake aiki da shi. Ya sahibal ilmi, innal ladhi umirta bihi min ta'ati llahi liyashghaluka amma nuhita anhu mimma asiyatihi. Abinda aka umurce ka kai so ake wannan ya shagalantar da kai gabarin sabawa Allah. Ya sahibal ilmi, la takunanna qawiyan fi amali ghayrika da'ifan fi amali nafsika. Kada ka zamo mai ƙarfi a cikin aikin wani, amma aikinka da zai kare maka addininka da komanka kana da rauni ba za ka iya yi ba. Ana fahimta? An ga kowa ya taso da ƙarfi ko saboda aikin wani.
Ya sahibal ilmi, la yashghalannaka allazi li ghayrika an allazi laka. Kada abin da nake na wani ya shagalantar da kai ga barin abin da yake naka. Ana fahimta? To ya zo cikin munasaba ne, kana fadar magana sai ta zama wata aba daban. Shi yasa kowa zai iya fahimtar wa'annan ko? Ya sahibal ilmi, azzimil ulama'a, ka girmama malamai, wa zahimhum, ka je kai kusa da su, ka cuɗanya da su, wastami' minhum, ka shaurare su, wada munaza'atahum, kada kai jayayya da su. Ko? Wastami ko? Me bambanci tsakanin sami'a wastama'a? Sami'a, nazara da intazara, sami'a da istama'a. Nazara me kenan? Wantazara yayi me? Nazara da ido kenan. Wantazara da gabobinka duka, da ido da kunne da jiki da menene. Nazara ya kalla, intazara yayi tsokaci, yana daku, da ya ji motsi zai maki kunne, da ya an fahimta? Ya sahibal ilmi, azim al ulama'a li ilmihim, ya ce ka girma malamai saboda ilimin su, wa saghir al juhala li jahalihim. An fahimta? Wala tuba'idukum wa qarribhum wa 'allimhum. Duk da haka kada ka nisanta da su, ka kusanto da su, ka ilmantar da su. Ya sahibal ilmi, la tuhaddith bi hadithin fi majlisin hatta tafhamahu. Kada ka karantar sai ka fahimci abin da zaka karantar din. Wala tuhib imra'an fi qawlihi hatta ta'lama ma qala laka. Kada ka so mutum da ka ji maganarsa ka fiti ka yaudaru da maganarsa, sai ka ji me ya faɗa maka, sai ka fahimci me yake nufi, sai ka fahimci ina hankalinsa, ina ilimin sa yake. Ya sahibal ilmi, la taghtarra billahi wa la taghtarra bin nas. Kada ka yaudaru da Allah, sun rahamar Allah da hakurin Allah da jin kai na Allah madaukakin sarki. Ma gharraka bi rabbikal karim, qala gharrani afu. Kada ka yaudaru da wannan, da'iman ka zage dan su. Eh, fa innal ghirrata billahi tarku amrihi. An fahimta? Wal ghirrata bin nasi ittiba'u ahwa'ihim. In ka yaudar da mutane, mana za ka bi son zuciyarsu kenan. Wa hazar min Allah ma hazaraka min nafsihi, wa hazar min nasi fitnatahum. Ka kiyaye Allah, sa'an nan kuma mutane ka kiyaye fitinansu. Ya sahibal ilmi, innahu la yakmulu daw'u nahari illa bishams. Ai hasken rana baya cika sai da rana, hasken yini baya cika sai da rana. Kazalika la takmulu al-hikma illa bi ta'ati Allah. Aka hikima ba ta cika sai da bin Allah. Ya sahibal ilmi, innahu la yasluhu az-zar'u illa bil ma'i wat turab. Ai shuka baya yiwuwa sai da ruwa da kasa, cikin kasa za a shuka a ba da ruwa. Kazalika la yasluhu al-imanu illa bil ilmi wal amal. Haka imani ba shi da amfani, baya ba zai yi komai ba sai da aiki, sai da ilimi da aiki da shi. Ya sahibal ilmi, kullu musafirin mutazawwid, duk matafiyi da ya ɗau guziri, wasa ya jidu idza ihtaja ila zadin ma tazawwada. Duk sa'an da bukatan guziri ya kama, zai samu, zai ɗauki guzirin da yayi amfani da shi. Wa kazalika sayajidu kullu amilin idza ma ihtaja ila amalihi fil akhirah ma amila fid dunya. Haka duk wanda ya aiki da ilimin sa a duniya, in aka je lahira zai ga ai amfanin aikin a lahira, don a nuna maka ba lahiran ya tanadi wannan abin ba, a duniya ya tanade shi. Ya sahibal ilmi, idza arada Allah an yahuddaka ala ibadatihi, in Allah na so ya kwadaita maka bautata masa, fa'alam annahu innama arada an yubayyana laka karamataka alayhi. Ka sani Allah yana nuna maka kana da daraja ne wajensa, shi yasa ce ka bi shi, saboda in ka bi shi, amana duk wani wanda kake bautatawa ko kake mafi hidima shi ke cin alkhairinka. Amma Allah ka bautata masa kai komai da komai, alkhairin kanka yake dawo, saboda Allah baya buƙata. Ya sahibal ilmi, fala tuhawwilanna, fala tahulanna ko fala tuhawwilanna.
Eh? Tahawwalanna ila ghairihi fatarji'a min karamatihi ila hawanihi. Kada ka bar abin da Allah ce kai, sai ka dawo daga karamcin Allah sai ka shiga cikin kaskanci. Don bin Allah shine karamci, sabawa Allah shine kaskanci. Ya sahibal ilmi, innaka in tanqul al hijarata wal hadida ahwanu alayka min an tuhaddisa man la yaqilu hadithaka. Sai ka ɗauki dutse da ƙarfe masu nauyi yafi maka sauƙi da ka je kana karantar da wanda baya fahimta abin da kake. Wa mathalul ladhi yuhaddithu man la yaqilu hadithahu, misalin wanda yake karantar da wanda baya fahimtar hadisinsa, kamar masalin ladhi yunadi al-mayyita wa yad'u al-ma'idata li ahli al-qubur, kamar wanda ke kiran matattu ne ko ya ɗauki abinci ya je aje wajen makabarta, wa zai tashi ya ci? Risalatu Abbad bin Abbad al-Khawwas ash-Shami. To me wannan risalan ta kunsa? Qala insha Allah. Qala akhbarana Abdul Malik ibn Sulaiman Abu Abdurrahman al-Intaki an Abbad bin Abbad al-Khawwas ash-Shami Abi Utba qala amma ba'du. Yace bayan haka, ikhilu, ku hankalta, wal aqlu ni'matu, hankali ni'ima ce. Bambanci tsakanin dabba da dan adam kenan, hankali, ba haka ba ne ba? Farubba zi aqlin qad shagala qalbahu bitta'ammuq fi ma huwa alayhi darar. Da yawa mutum na da hankali amma sai ya shagala da abin da baya mishi amfani. Anil intifa'i bima yahtaju ilayhi, sai ya hana shi yin amfani da abin da yake buƙata, bai ba ta lokaci akan wannan abin ba, hatta sara an zalika sahiyan, har ya manta da abin da zai mishi amfani. Wa min fadli aqli al-mar'i tarku nazari fi ma la nazara fihi. Yana cikin falalan hankalin mutum ka dabu da damuwa da abin da ba shi da amfani, hatta la yakuna fadlu aqlihi wa balan alaihi fi tarki munafasati man huwa dunahu fil a'mal as-salihah. Wa in ka shagala da haka, sai shagalantar da kai ka manta da jayayya, munafasa da wanda ma kafasa da kai yake yana aikin alkhairi, ka shagala ka manta da kai jayayya, kai ma kai aikin alkhairi kai jayayya da shi, to sai zo ya ci gaba, ya zo ya tsallaka ka kenan, saboda ka shagala da abin da ba shi da amfani. Aw rajulun shagala qalbahu bi bid'atin, ko mutum ne da ya cika zuciyarsa da bid'a. Me ya kawo bid'a? Qallada fiha dinahu rijalan duna ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya qallada fiha rijal, addinin shi da yake yi ba daga manzon Allah ya karbo ba, ba daga sahabban manzon Allah ba, mutane ne shi ya gina su, ya ce malamai ne, shi ya ce su malamai ne, bari ya bi su. Aw iktafa bi ra'ayihi fi ma la yara al-huda illa fiha, ko shi yana ganin ra'ayinsa ɗin nan shine daidai, in ya bar wannan ra'ayin ya halaka kenan. Inda shi ɗan yake kama mutum ya ajiye kenan. Ma'ana in za ka yi koyi cikin addinin ka, da za ka yi? Manzo Allah da sahabbansa. Ma'anar maganar kenan ko? Wala yara dalalata illa bi tarkiha. Bid'an da ya kirkiro ko aka kirkiro masa, ya kambama malaman ya ce su ne su ne, yana ganin in ba su ya bi ba zai halaka. To kuma sababin halakar kenan. Annahu akhadhaha min alqur'ani, sai ringa cewa wannan bid'o'in ma daga alqur'ani aka ɗebo su. Wa huwa yad'u ila firaq alqur'an, ai abubuwan da muke yi ai cikin alqur'ani ne, ba an ce wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ba, wa kullu kaza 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 ba, a zagaye alqur'ani a tsinto nan a tsinto nan har tsin bara shi a hada gashi nan cikin alqur'ani. To ko iblis ya zo zai har hada abin da yake so a cikin alqur'ani. Me ya taken alqur'ani? Yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran. Ba haka ba ne ba.
Duk abin da kake so zaka shiga cikin Alkurani zaka samu shi. Shi yasa Sayyidina Ali da ƴan khawarijawa, ƴan bid'a suka zo, ya ce Abdullahi dan Abbas, ka je kai munazara da su, amma kada ka riƙe su da Alkurani, ka riƙe su da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innal qur'ana hammalatu awjuh, fa innal qur'ana hammalatu awjuh. Alkur'ani yana ɗaukan aya ɗaya tana ɗaukan fusake guda biyu. Hadisin manzon Allah shine zai yanke ya faɗa maka ga abin da yake. Wannan falsafan ita ce ta sa duk ko ina za ga za a yi tafsirin Alkur'ani, tafsiri kuma na Jalalain. Kwana 30 an sauke tafsiri, amma kowa yana da cikin gadon iyayensa akwai Muwatta Malik, akwai Bukhari, akwai Muslim, duk suna nan, amma an ki a zauna a karanta ma mutane. Saboda me? Saboda in za ka karanta Sahihul Bukhari ko Muwatta ko Muslim, wannan hadisai, wannan littafai da suke su ne addinin shari'a musulunci ɗin nan, kana karanta kana karya kanka, kana rusa kanka, kana wulaƙa. An fahimta? Ayan Alkurani ko fa zaka zo kana tafiya, zaka zo kana tafiya, komai ka fada a gurguje, kwana 30 ka sauke Alkur'ani. Afa ma kana lil, ya ce ai cikin Alkur'ani aka samu waɗannan abubuwa. Shine aka ce mishi afa ma kana lil qur'ani hamalatun qablahu wa qabla ashabihi ya'maluna bi muhkamihi. Kafin shi da shi malamansa da shunansa ba waɗanda suka ɗauki Alkur'ani suna aiki da su. Sahabban manzo Allah da me suka yi aiki, tabi'ai da me suka yi aiki, manyan malamai har aka je kafin a zo a fara bid'o'i da me suka yi aiki, ba da Alkur'ani suka yi ba. Wa yu'minuna bi mutashabihihi, suna aiki da muhkamihi kuma suna imani da mutashabihihi. Wa kanu minhu ala manarin liwadhi at-tariq, suna lafiya kalau saboda hanya, ma'ana da haske a hanya, babu wani, babu duhu. Wa kana alqur'anu imama rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda alqur'ani shine shugaban wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imaman li ashabihi, manzo Allah kuma shine shugaban sahabbansa. Wa kana ashabuhu a'immatan liman ba'dahum, sahabban manzo Allah kuma su ne malamai limamai na wanda ya zo ba suka zo bayan su. Rijalun ma'rufuna, mutane ne sanannu, mansubuna fil buldan, kowa an san ina ya fito, menene sunan shi, yaya aka yi, menene meye me ke tare da shi. Muttafiquna fi raddi ala ashabil ahwa'i, dukkan su da cewa mazhaboshi Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbali da su wane da manyan malamai duka baki ɗaya, da Buhari da Muslim da Tirmidhi, kowa yana da mazhabinsa, amma duk sun yi ijma'i akan yin raddi akan yan bid'a. Dukkan su ba su yarda da bid'a ba, raddi suke ma yan bid'a. Ma'a ma kana bainahum min al-ikhtilafi wa tasaqqu'i ashabil ahwa'i, saboda masu yin bid'a suna tafiya ne a ruɗe, ba akan shirya suke tafiya ba. An fahimta? Bi ra'ayihim fi subulin mukhtalifatin ja'iratin anil qasdi, suna tafiya ne da ra'ayinsu hanya mara kyau kuma ba kan da daidai suke ba. Mufarikatin lissiratul mustaqim, sun bar hanya mai kakkiya. Fatawwahat bihim adilla'uhum fi mahamiha mudilla, sai aka fada duk waɗannan da suke bi ɗin nan ina suka je suka saka su, sun saka su cikin bata, sun saka su cikin halaka, sun saka ci mana akan cikin halaka suka je suka saka su. Fa am'anu fiha muta'assifina fi tihim, sai suka riƙe wannan abin al'iman, suka mai da hankali, suka riki wannan shine ko muta'assifina, ba su da dalili kuma suna yin abu ne akan son zuciya. Fi tiyihim, a cikin tihi, menene ci? Dimuwa, cikin dimuwansu. Kullama ahdatha lahum ash-shaytanu bid'atan fi dalalatihim intakalu minha ila ghayriha. Duk sa'ad da shaytan ya zo kirkire musu ta bid'a, ya su bar wannan sai su kama bid'a. Ma'ana har abada su ɗauki sunna ko alqur'ani sai aiki da shi, a'a, shaytan ne shugaban su, shike nuna musu, shike karantar da su, shike ce musu ga abin da za su yi. Li'annahum lam yatlubu athar as-sabiqina wa lam yaqtadu bil muhajirin. Me yasa suka fada wannan?
Yace lam yaqtadu, lam yatlubu athara as-sabiqina, ba su nemi abin da magabatansu suka karantar da su ba. Wa lam yaqtadu bil muhajirina, ba su yi koyi da muhajirai ba. Ana fahimta? Wa kad zukira fi Umar, wa kad zukira an Umar annahu qala li Ziyad, an ambato cewa Sayyidina Umar ya fada ma Ziyad, hal tadri ma yahdimu al-islam? Yace ko ka san me ke rusa addinin musulunci? To yanzu zai fada masa, ya ce zallatu alimi, da yake zamiyar malami, wajidalu munafikin bil qur'ani, da jayayyan munafiki da cikin alqur'ani, wa a'immatun mudilluna, da malamai batattu masu batarwa. Wayannan guda uku suke rusa addinin musulunci. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa ma hadatha fi qurra'ikum wa ahli masajidikum min al-ghibati wan namimati wal mashi bayna an-nasi biwajhaini wa lisanaini. Wa qad dhukira anna man kana za wajhaini fi dunya kana za wajhaini fi an-nar. Wai ku ji tsoron Allah, masallatanku a daina giba, a daina namima, a daina nifaka, a daina gulma. Yalqaka sahibul ghiba, mai giba zai hadu da kai. Fayaghtabu indaka man yara annaka tuhibbu ghibatahu, in ya san baka son wani, kana Allah la faɗi illarsa, sai kai masa giba, sai ya maka giba, ya faɗa maka abin da ya faɗa maka, ya ɓata wancan a wajenka. Wa yukhalifuka ila sahibika fa ya'tiyahu anka bimislihi, sai ya rabu da kai ya je wajen wancan din da ya maka giba ɗin nan, kai ma sai ya maka giba. Fa idza huwa qad asaba inda kulli wahidin minkuma hajatahu, sai zamana ya samu bukatarsa wajen kowa, ya zo ya yi maka ƙarya nan ya samu, ya je can shi ma ya ɓata ka a wajen shi. Wa khafiya ala kulli wahidin minkum ma ata bihi inda sahibihi huduruhu inda man hadarahu hudurul ikhwan. In ya je duk inda ya je sai a tsammanin dan uwa ne ya zo shi a saki jiki da shi. Wa ghaibatuhu an man ghaba anhu ghibatul a'da'i, inda bai zo ba kuma sai a ce tunda bai zo ba yana cikin makiya. Man hadara minhum kanat lahu al-athar athara, duk wanda ya halarci wajen sai a zaɓe shi, a fifita, a nuna mishi soyayya. Wa man ghaba minhum lam takul lahu huzmatu yaftinu man hadarahu bitazkiya, wanda bai zo ba, man ghaba anhum lam takun huzmatun, wanda bai zo ba, ba shi da wata, ba shi da komai da zai samu ya zama mishi kariya, ko kuwa a yi masa tazkiya, a kare shi, a wanke shi. Wa yaghtabu man ghaba anhu bil ghiba, fa ya la ibadillahi ama fil qaumi min rashidin, babu mutumin kirki a cikin jama'a ne, wala muslihim bihi yakmau hadha an makidatihi, ba mai gyara abu da zai zo a hana wannan makircin da yake yi. ويرده عن عرض أخيه المسلم، بل عرف هواهم فيما مشى به إليهم فاستمكن منهم وأمكنوا من حاجته فأكل بدينه مع أديانهم. سيتي أكلوا بالدين كينا تارد الدينانس. فالله الله، ذبوا عن حرم أعيانكم وكفوا ألسنتكم عنهم، ككار متنشن أن أوانكم، wa kuffu alsinatakum anhum, ku kame harsunanku kada ku ci naman su danye, illa min khairin, sai dai in za ku faɗi alkhairi. Wa nasihu Allah fi ummatikum idza kuntum hamalatal kitabi was sunna, ku yi nasiha saboda Allah in kun zamo masu riko ne da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Fa innal kitaba la yantiku hatta yuntaka bihi, saboda ai littafi alqur'ani ai baya magana sai ka buɗe ka karanta, in ka karanta kuma sai ka yi aiki da shi. Wa inna sunnata la ta'malu hatta yumalu biha, sunnan ai ba ita ai ba aiki take ba sai kai ka ɗauke ta kai aiki da ita. Famata ya ta'allamu al-jahilu idza sakata al-alimu, yaushe jahili zai koyi ilimi in malami yayi shiru? Falam yunkir ma zahara, bi musbi inkarin abin da ya bayyana ba, walam ya'mur bima turika, bi umurni da abin da aka daina yi ba. Wa qad akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la yubayyinunahu lin-nasi wa la yaktumunahu. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah.
Fa innakum fi zamanin raqqa fihi alwara'u, saboda ku kuna cikin zamani ne da tsintsene yayi kaɗan, yana da wahala. Wa qalla fihi alkhushu'u, khushu'i kuma yayi karanci. Wa hamala alilma mufsiduhu, wa hamala alilma mufsiduhu, masu barna masu bata ilimin su suka yi karatu suka je suna karantarwa, su kuma suna bata ilimin ne. Fa ahabbu an yurafu bi hamlihi, sai suna son a san su da cewa su malamai ne suna ɗauke da ilimi. Wa karihu an yurafu bi ida'ati, amma ba sa son a san su ke tozartar da ilimi. Fa nataqu fihi bil hawa, sai kaga suna magana da son zuciya. Lima adkhalu fihi min al khata'i, saboda kurakuran da suka shigar a cikin addini. Wa harrafu al kalima amma taraku min al haqq ila ma amilu bihi min al batil, saboda sun bar gaskiya suna ƙarya, to dole su harrafa, su canza kalmomi, su canza ma'ana don ya dace da abin da suke yi. Fa zunubuhum zunubun la yustaghfaru minha, zambin su zunubansu zunubai ne da ba a neman gafara tunda ba ka da niyyar ka daina. Wa taksiruhum taksirun la yutarafu bihi, taksirin su kuma abin da ba ya za a yadda da ana yi ba, ya za a nemi gyarawa. Kaifa yahtadi almustadillu almustarshidu idza kana ad-dalilu ha'iran, ya za a yi mutum ya samu shari'a in ya zama wanda zai shirar da kai shi kansa a ruɗe yake. Ahabbu dunya, sun so duniya. Wa karihu manzilata ahliha, suka ki darajar ɗan duniya ɗin. Fasharakuhum fil aish, sai suka yi musharaka da su a cikin rayuwa. Suna son duniya, masu duniya na son duniya, na cin duniya, su ma suna son duniya, ba suka kasa haƙuri, sai suka shiga tare da su ana ci tare. Wa zayaluhum bil qawli wa dafa'u bil qawli an anfusihim an yusabu ila amalihim, sai suna ta kare kansu kar a danganta su da ayyukan da suke yi, su kuma son duniyan suke yi. Lalle a yadda malamai ne, lalle a yadda su ne masu gaskiya. Sa'an nan aikinsu na sabawa abin da suke son ayabe su da shi. Yuriduna an yuhmadu bima lam yaf'alu wa la tahsabannahu min mafazatin min al'azab. لأن العامل بالحق متكلم وإن سكت، هكذا ها؟ فلم يتبرؤوا ممن تفوا منه، ba su barranta kansu da abin da suke korewa. Ba sa son a san su duniya suke so, kuma duniya suke so, sun ki barin duniyan kuma. Walam yadkhulu fi ma nasabu ilaihi anfusahum, kuma ba su shiga cikin abin da suke danganta kawunan su a ciki ba. Su masu tsoron Allah ne, su malamai ne, masu ibada ne, masu addini ne. Sun ki su shiga, sun ki su bar son zuciya, su riko da gaskiya. Li'anna al'amila bil haqqi mutakallimun wa in sakata, ya ce ai wanda yake aiki da gaskiya ko yayi shiru to yana magana, bakin shi ne ya shiru amma aikin sa fa yana magana. Wa kad dhukira anna Allah ta'ala yaqulu inni lastu kulla kalamil hakimi ataqabbalu, ya ce an ai an ce Allah ce ba kowace maganar mai hikima Allah ke karɓa ba, walakinni anzuru ila hammihi wa hawahu, sai na duba ina yasa gaba, me cece niyyarsa. Fa in kana hammuhu wa hawahu li, in abin da yake nufi shine ya samu yaddata, ja'altu samtahu hamdan wa waqaran wa in lam yatakallam, shi in sa shiru shi ma ya zamo godiya ne da daraja ko da bai ce komai ba. Wa qala Allah ta'ala mathalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Wa qala khudhu ma atainakum biquwwa. Qala al-amalu bima fihi ولا تكتفوا من السنة بانتحالها بالقول دون العمل بها. Kada ku yarda da sunna cewa ku kuna cikin ahlus sunna ko kuna son sunna, sannan ba ku aiki da sunna. Fa inna intihala sunnati duna al'amal biha kadhibun bil qawli ma ida'ati al ilmi. Ai nuna cewa ana ta cikin sunna ba aiki da shi ƙarya ake yi, kuma ana tozartar da ilimi kenan. Wato sa'an nan sai kawo babban magana nan, wala ta'ibu bil bid'i tazayyunan bi aibiha. Wai me kenan?
Wala ta'ibu, wala ta'ibu bil bid'i tazayyunan bi aibiha. Kada ku zo kuna yi musu, kuna yi ma yan bid'a inkari, har ya zo ya zama abu ne na isa a wajen ku, ku kuna ganin isa ne, ba wai nasiha kuke yi ba. Ya zamo muku mai kenan, ya zamo muku abin ado. Ba abin da kake so kaga dan bid'a wani yayi kuskure, ka ta faɗa, kai ta faɗa, kai ta yi, kai ta menene da menene. Me yasa? Sannan sai ya ce fa inna fasada ahli albid'i laysa biza'idin fi salahikum. Ai barnan da yan bid'a suke yi baya kara muku komai na alkhairi, sai in kun yi aikin alkhairi. Ana fahimta? Wala ta'ibuha baghyan ala ahliha. Kada ku rinka aibata bid'a da masu bid'an baghyan ala ahliha, saboda kuna zalunta masu yi, ba wai nasiha ce tsakaninku da Allah ba. Kana son ka san wannan, za ka yi faɗa da shi, ai suna kaza, ka taba daga hannu, ya Allah na roke ka ka shiryar da wani ko su wani, ka taba yi? Su shi abin da yake nufi kenan. Su kan bid'an da yan bid'an ya zama abin ado ne, ya zama siyasa, ya zama fati, ya zama menene da menene. Sai ce bid'an da suke da barnan da suke ba zai kara ma aiki na gari ba ko ɗaya, sai dai kana bata lokacin ka. A dakatar da karatu, lokaci ya cika ko? Lokaci ya cika ko? Lokaci ya cika? Saboda ba daɗi yanzu ko? Da gemu da jilsatar istiraha da ɗage wando su ne duk sunna. In kana yi su ka zama ya Abdullahi ibn Mubarak ke. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka don girman zatinka, Allah ka sa ai zaɓe lafiya, a dawo a zauna lafiya. Ya Allah madaukakin sarki, zubar da jini da ake yi, Allah a takaita, Allah ka takaita, Allah ka hana su yin wannan, Allah ka canza wannan hali, Allah ka musanya mana, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah madaukakin sarki, ka farfado da kasuwanci a wannan kasa mai albarka, ka sa albarka a cikin kasuwanci da sana'a da noma da komai. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Dangogin masifu, cututtuka, ka za mu yi hasara, talauci, bakin ciki, ta gayyara kamannu, Allah ka kiyaye mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda lafiya za ta buƙata na ci da sha da rufa asiri, Allah ka hore mana. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.